Rasulullah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na tambayoyi da amsoshi. A yau 9 ga watan 1 shekara ta 2024. Muna yi wa Associate Prof barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. A karan makalla, mai tambaya ta farko take cewa, shin ya halatta mutum ya yi wankan tsarki da sabulu, idan ya so daga baya sai ya yi alwala ta wankan tsarkin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu kallon mu a duk duniya, kusa ko nesa, barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta 9 ga wata ko ga watan 1 shekara ta 2024 a lissafin Turawa. A yau muna zama na 10 a cikin ainihin wato a amsoshin tambayoyin da muke yi, insha Allah ta'ala muna kan zama na 10. Mai tambaya ta farko tana tambaya cewa ya halatta mutum ya yi wankan janaba da sabulu? E, amsar ita ce e, ya halatta. Yanda ake yi shine mutum zai yi wanka, zai yi tsarki, zai yi niyya, zai yi tsarki. Shi tsarki da zai yi, ai sai ya fara sa farin ruwa, sai ya sa farin ruwa, to ai ya wanke abin da ake gudu, sai ya ɗora sabulu a kai. Wannan ba laifi ba. Kamar da zai yi wankan janaba, sai ya ɗora farin ruwa, ya bi da farin ruwa, sannan ya zo ya bi da sabulu, wannan ba laifi ba ne ba. Abinda malaman fikihu suke magana shine mutum ya zo ya da sabulun gaba ɗaya ko da omon gaba ɗaya, amma ba wata illa ba ne don mutum ya saka sabulu ya yi wanka na shari'a. Wannan ba laifi ba ne, saboda ai shi ma muzil ne, mai kawar da dauɗa ne, mai kawar da datti ne, ba za a ce wankansa ya lalace ba. Kuma dabarar da ake shine in ka zo farkon watsa ruwa, dama kowa ba zai watsa ruwa fari ba a jikin shi, sai ka watsa farin ruwa a jikinka, sai ka zo ka bi da sabulu. Wannan farin ruwan da ka sa a farko ya tsaya ma a matsayin wankan janaba, sannan sai ka bi da sabulu ka cire dauɗa da ke jikinka. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa sun samu saɓani da mijinta, to sai dai na bata kuɗin cefane, kuma da yara a tsakaninsu, sai ta ɗauki kuɗi 500 wai ta ɗauka. To shine kuma ranar ta ɗauki kuɗin sai ya dawo yana bata kuɗin cefanen. Shine take cewa shin za ta ajiye wannan 500 ɗin a matsayin kuɗin da ta kashe, ko kuma sai ta biya sa?
Mun sha yin bayani shi lokacin da mace ta ɗauki wani abu na kuɗi na mai gidanta, in ta yi amfani da shi a cikin mu'amalar gida, wannan ba laifi ba ne. Da haka wannan 500 da ta ɗauka ta yi amfani da shi akan mu'amalar gida, abincin gida, shi ya ci abinci, 'ya'yansa ne suka ci, wannan ba laifi ba ne ba, ba sai ta maida ba. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ta kasance tana da ƙarfin sha'awa, so in ta nemi mijinta wataran baya biya mata buƙata, shine har ta je wai ta yi lalata da wani. Wai amma tun lokacin take nadama, shine take neman wata addu'a za ta yi, kuma dai ya za ta yi Allah ya yafe mata.
To daman shi yana daga cikin sharaɗin tuba annadamu alama fata, mutum ya nadama akan abin da ya gabata, kuma ya yi alkawari cewa ba zai koma kan wato zunubin da ya aikata ba har abada. Tunda kin yi alfasha, kin aikata laifi, kuma kin yi nadama, abin ya dame ki, to shikenan, ai muna fatan Allah ya karɓi tubanki, muna fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi tubanki. Amma magana ta Allah, mata ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah mata. Yanzu masifar ta kai ga cewa mace din tana da tsananin sha'awa, mijinta baya biya mata buƙatar ta, har ta tsallaka ta je waje, ta je wani ya biya mata buƙatar ta a waje. Yanzu masifar ta kai haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku zama masu haƙuri. Ku sau nawa mazajen ku suke haƙuri da ku? Mai gidanki ya zo kina cikin al'ada ko baki da lafiya ko kina asibiti ko kin haihu, shi ke kaɗai ce matarsa, ya ta haƙuri, ya ta haƙuri, ya jira ki. Amma ke yau ba za ki yi haƙuri ba, sai kin je kin yi ɓarna. Allah shirye ki, Allah ganar da ke, ki je ki ci gaba da tuba, ki ci gaba da neman afuwar Allah tabaraka ta'ala yi miki afuwa. Sannan kuma wannan nake jan hankalin maza, ya kamata ku kula da hakkin iyalanku. Kun ga har ta kai ga in namiji ya ƙaurace matarsa ko bai bata hakkinta ba, tana iya tsallakawa ta je ta yi zina a wani wuri. To kowa ya kula da gidan shi, kuma kowa ya kula da hakkin da ke kan shi, ya sauke nauyi. Allah ya shirya da mu, Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ta yi tafiya ne, ta je hutu, to za ta yi kamar wata ɗaya. Shine take tambaya, shin ya halatta ta yi ƙasaru a iya kwanakin nan?
Ya halatta a wata ɗaya, wata biyu, wata uku mutum ya ƙasaru, ya halatta. Saɓani ne na malamai, wasu suna ganin cewa a ƙasaru tana da ƙayyadadden lokaci, kamar yadda da yawa daga cikin littattafan Malikiya suka yi bayani. A wasu malaman kuma suna da ra'ayin fahimtar cewa matuƙar mutum sunansa musafir, matafiyi, to yana da daman ya cika sallah, yana da daman ya yi ƙasaru. An samu sahabbai sun fi kwana 4, sun fi kwana 10, sun fi kwana wata ɗaya suna yin ƙasaru. Da haka duk wanda yake sunan matafiyi to zai iya yin ƙasarunsa ko da sama da wata ɗaya ne. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Okay, to. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah a taya ta da addu'a, tana so ta yi aure kafin ta mutu wallahi. Sannan take cewa yan uwan babanta da baban sun kasance suna gaba da juna, tana cikin tashin hankali, ta rasa yadda za ta yi. Ta ce ita Yoruba ce kamar yadda ta faɗa, a taya su da addu'a, kuma ya za ta yi?
Menene matsalar?
Tana neman aure.
Na'am.
A mata addu'a Allah ya bata miji. Sannan kuma iyayenta ne, yan uwan babanta kamar kannansa da yayyansa suke gaba da juna ta tashin hankali wacce ko magana ba a yi. To abin yana tayar mata da hankali, yana tsorata ta, shine take tambaya.
To na farko dai muna yi mata addu'a Allah ba ta mijin ƙwarai. Ba ita kaɗai ba, duk ɗalibanmu da suke bin mu a wannan shafi da duk kuma sauran da suke tattare da mu a duniya gaba ɗaya, duk wacce take da larurar miji, Allah maɗaukin sarki ka aurar da ita, bazawara take ko mace, wato budurwa. Sannan kuma wannan rikici da 'yan uwanki suke yi, muna miki addu'a, 'yan uwan babanki muna miki addu'a Allah ya daidaita tsakaninsu, Allah ya daidaita tsakaninsu. Kuma a yi ƙoƙari a samu malaman garinku sai a haɗa su da su, sai su yi musu nasiha, su ja musu kunne, su gaya musu cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ganar da mu.
Yawa, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai shin ya halatta mace ta auri ƙanin babanta amma ba mamansu ɗaya ba da baban, wai babansu ne kawai ɗaya?
To Allah ya kamata ku san irin tambayoyin da za ku yi. Ya mutum zai je auri ƙanin babansa? Ai ba daidai ba ne ba, babbanki ne fa. Bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba. Ki kiyaye, ki ji tsoron Allah, kar fa mu ji labarin kun je kun yi wannan auren. Bai halatta ba, haramun ne. Ba za ki auri ƙanin babanki ba, ai babanki ne ƙanin babanki. Na'am.
Yawa, wannan take cewa ƙaran matarsa ya kawo, wai in yi mata magana ba ta ji, har ya kai yana so ya ƙara aure, wai mai a bashi shawara.
To, na farko dai mata ya kamata ku ji tsoron Allah, kamar yadda muka sha gaya muku. Manzon Allah ya ce khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka. Mafi alkhairi a cikin mata ita ce wanda in ka bata umarni tana maka da'a. Kina so ki zama matar arziki, matar alheri, to ki rinka bin umarnin mijinki. Duk matar da miji yake cewa ta yi ba ta yi, to wannan ya nuna ba matar ƙwarai ba ne, ba matar kirki ba ne. Kuma wallahi idan kika kuskura kika mutu kika gamu da Allah kina saba mijinki, to sai an yi da gaske za shiga aljanna. Dan ya tabbata cewa aljanna ku tana ƙarƙashin tafin kafafun Mazajen ku, in kun yi da'a a auren ku za ku shiga, idan ba ku yi da'a ba kuma ba za ku shiga ba. Yanzu wannan tana saba masa har ya kai ga yana tunanin zai ƙara mata abokiyar zama. To a nan dai da Allah muna ba shi haƙuri, ya ɗan ɗaga mata ƙafa, kai ya ƙara mata abokiyar zaman, za ta gyara. Kuma mun san insha Allah idan ta ji wannan nasihar da muka yi mata za ta gyara. Kar ka ƙara mata, amma in ba ta gyara ba ka rubuto mana, mun ba ta wata 1 ko wata 2, ka daɗa rubuta a nan, za mu ɗaga hannu za mu yi addu'a Allah ya sa kai mata kishiya, kuma Allah ya sa da muna shaida muke sai Allah ya karɓi addu'ar mu da taimakon Allah ta'ala. Kenan wannan yana nuna ashe wasu matan su suke jawowa mazajensu su ƙara musu aure. Taurin kanki, ƙazantarki, rashin ladabinki, rashin mutunta mijinki, rashin bin umarnin mijinki. Kina nan kina zaune, zai zo ya je ya bi wata yarinya budurwa, kullum tana buga masa waya, tana kwanta mai da hankali, in zai yi bacci baya iya bacci sai ya ji muryarta. Ita take ba shi abinci yana ci, abincinta ya fi naki. Wata ta ƙwace miki miji, kina nan garin kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa a bakin teku. Ku ji tsoron Allah, ku gyara. Daka da Allah injiniya a gaya masa ya haƙuri, kada ya ƙara mata kishiyar, ya ɗan bata lokaci, kuma ya isan mata da wannan nasiha, ya gaya mata ga abin da muka ce manzon Allah ya faɗa akan duk matar da take ta alheri ita ce mai bin umarnin mijinta. Allah shiryar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance mijinta ya bata dama ta dinga ɗaukan wayar shi, har ta je ta ga wani suna mara kyau a ciki na wata, har dai suka samu matsala da shi, suka samu matsala har ta kwashe kayanta daga gidansa. So kuma dai kafin ta kwashe kayan ma dai da suka samu matsala har dukan ta yi da sauransu. To amma kuma daga baya wai ta sun daidaita, shine take so da Allah a yi masa nasiha akan dukan nan da yake mata sosai, ko zai samu ya daina.
To kafin nan iyaye mata, ina sanar da ku kuma ina muku bayani, na sha faɗa a karatu, duk matar da take son zaman lafiya a gidan aurenta ta daina duba wayan mijinta. Kurin ni shawara ce nake baki, duk wacce ba ta so ta ga baƙin ciki, ta ga ɓacin rai, ta ga damuwa, ta daina fa duba wayar mijinta, ko da ko ya baki dama. In ko kika yi haka kin taro match, kin taro rikici, wallahi tallahi rikicin da ba za ki iya masa ba. Dan ƙalla a cikin mazajen wannan zamanin kaɗan ne daga cikinsu in dai suna mu'amala da waya, to sai kin ga abin da ba kya so a cikin wayarsu. Wani bawan Allah ya burge ni, ya ce wa matarsa, kin ga ke hajiya, kin gani muna zaman lafiya? Ta ce eh. To wannan wayar, ya nuna mata wannan wayar, wannan wayar, ya ce ba ke ba ita, in za ta yi ringin sau 1000 karki ɗauka, sannan karki kuskura ina bacci ki buɗe min waya, ko na fita unguwa ki ɗauka min waya, ko ina wannan ki je ki karki, in kika je kika ga abin da ba kya so ke kika jawo. Ta ce Alhaji na gode kuma ba zan taɓa ba. Haka suka yi ta zaman su zaman lafiya. Wato abin da mata ba sa ganewa malam, wani ɗan kasuwa ne, a cikin mu'amalolin da yake yi akwai mata customers, yana sai da kayan mata ko yana sai da kaya da suke da mata, a suke da alaka da mata. Dole mace ta kira shi, wataƙila ta turo masa voice ga abin da take nema. Kuma mata wasu fitinannu ne, wata daga ɗan neman ɗan abin da za ta sayan kuma sai kuma ta fara yin abubuwa wanda yake ba na daidai ba. Yanzu wani kes da aka kamun, shi lecturer ne a jami'a, matarsa kuma mai bala'in shegen kishi. Na farko tana zarginsa wai baya dawowa wai ƙarfe 12 rana har abu nan. Ya ce to ai ita lecture ko ai ƙarfe 2 ko ai ƙarfe 4 ko ai ƙarfe 5 ko ai ƙarfe 1 ko ai ƙarfe 8, ita wai dole ai in ma'aikaci ya fita wai sai ya dawo wai 12 na rana fa. Na ce to kin ga baki tarawa kanki daidai ba. Sannan kuma wai ai yana magana da mata. Na ce to sana'arsa ce ai, inda yana shiga ajiye lecture. Yanzu kin isa ke ce lecturer mijinki ko wani mutum ba zai magana da mata ba? Dole ya magana da mata tunda malamin makaranta ne. Ai wallahi tallahi har bugo masa waya suke yi kuma ya ta taho da takardunsu. Na ce ah to ba yana yin makin ba, dole ya taho da takardunsu. Sannan kuma sai ya ce malam ni fa level coordinator ne ni.
Ni level coordinator, ka san me level coordinator? Mai gidan ɗalibai kenan, baban ɗalibai a jami'a, wanda shi yake kula da komai da komai nasu, jarrabawarsu, larurorinsu na jami'a, registration ɗinsu, course ɗinsu da ya faɗi ba a ɗora ba, waye waye da sauransu. To Allah ya jarrabi mijinki level coordinator ne a jami'a, dole ya alaƙa da mata, imanin su kurin zai kuɓutar da shi. Wai sai mace wai ta zo ta tibire, tana ta bala'i, tana yaƙi, tana fitina, wai ita bata yadda ba, dan me mijinta zai magana da maza? Wala baki ta ruwa kanki daidai ba. Da kamata ya kamata ku zama masu fiƙihu, ku zama masu ganewa. Ba kowane namiji ba ne dole zaki ce ba zai magana da mata ba, wani zai magana da mata, kawai ki haɗa shi da Allah. In yayi magana da mata ya ji tsoron Allah, ya daina fitina da mata. Wannan abu ne mai kyau ki gaya masa ya ji tsoron Allah, amma ki hana shi wai kin ga lambar mace a wayarsa ko kin ga kaza sauransu. To waye kai ki ma ki je ki buɗe? Duk da ta ce wai shi mata izini. To da kika je kika ga abin da ba ki ji daɗi ba, yanzu ku ashe abu kaɗai sai ya kashe muku aure. Dan kin je kin ga abin da bai miki daɗi ba, za ki tattara kayanki. Waye koya miki wannan karatun, kuma waye koya miki wannan tarbiyar? Ba a faɗa ba, ba daidai ba ne ba. Wai yanzu ku ba ku da haƙuri matan nan? Ke yanzu ba za ki haƙuri ba? Ke sau nawa yake ganin abin bakin ciki da ɓacin rai akan ki yi haƙuri? Kawai daga ganin wayarsa kin ga abin da mai miki ba, ki tattara kaya ki tafi saboda ke ne mai zuciya. Ki tafi, wallahi je tattaro wata ya auro miki, wallahi ki zo ki ta fama da ita. Da haka ba daidai ba kika yi abin da kika yi, kuskure kika yi, fitan da kika tafi saboda kin ga wani abu ba daidai ba a wayarsa, wannan ba daidai. Ku zama masu haƙuri, ku zama masu kau da kai, ku zama masu ainihin yakana, ku zama masu sani ya kamata ya ku iyayena mata. Ku daina azabtar da mazanku, ku daina fushi, ku daina ɗaukan zuciya, kuna ɗaukan hukunci a take ba tare da kun yi ainihin wato bincike ba. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan kuma tunda yanzu kun dawo kun sulhunta, shikenan sai ku ci gaba da rayuwarku, kuma ki ci gaba da yin haƙuri. Allah ya mana afuwa, Allah kuma ya sa mu dace. Maza kuma ku ji tsoron Allah, ku daina ɗebo hotunan banza kuna zuba a cikin wayoyinku, kar ku je ku ainihin wato sa musu hawan jini. Abu na ƙarshe shine duka. Manzo Allah ya ce masu dukan mata a cikin ku laisa ulaika bi khiyarikum. Masu dukan mata a cikin ku laisa ulaika bi khiyarikum, ba su ne zababbu ba. Manzo Allah ya ce yanzu ɗayan ku zai zo yana dukan matarsa darbal abdi, kamar yana dukan bawa, kuma ya zo ya neme ta a shimfiɗa. Baka jin kunya? Da haka duk namijin da yake bugun matarsa ya kamata ya ji tsoron Allah. Kuma wallahi ina shaida ma kai ma sai an bugi yarka, ka ba ta kashi, kai ma za a ba wa yarka kashi. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma ke kuma ki daina yin abun dukan, tunda kin ga mijinki mai zafin hannu ne, nan da nan yake kaiwa hannu, to ki daina yin abun da zai dake ki. Abu na biyu kuma ki rinka zama nesa nesa da shi. Idan da kin ga ya daga zai kawo duka, wuf, ki shiga ɗaki ki ɓuya ki sa sakata, za a samu sauƙin doke-doken Allah ya sa yadda. Maza ku ji tsoron Allah. Wallahi malam ba zan iya irga sau nawa, kai ka sani fata'o'i da ake mana malam, maza dukan mata suke. Ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Mutum ya zo ya baka ya ka dake ta. Allah ya sauwaƙe, Allah shiryar da ku.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa shi mazaunin Germany ne, yana aiki a can daidai gwargwado. To amma ya ce yana fama da ƙarfin sha'awa kuma baya so ya yi zina ga matan turawan nan. Amma dai ya ce a bashi shawara ya zai yi. Sannan kuma maganarsa ta biyu yake cewa don Allah idan akwai budurwa ko bazawara mazauniyar Jamus amma da za a haɗa shi da ita in an wannan, insha Allah yana shirye.
To, na farko dai ai annabi ya gaya mana idan mutum girma ya kama shi, sha'awa ta kama ka, sai kai aure. Tunda kana can ai neman kuɗi kake yi, kana samun albashi, kana samun kuɗi, kai aure. Shawarar farko shine kai aure, tunda kai kaga kana da ƙarfafar sha'awa. Na biyu, ina maka addu'a Allah ƙara maka tsoron Allah da kace kana da sha'awar amma kuma kana jin tsoron kar ka aikata zina. To watakila wani ya ce bai da halin yin auren a can, ko auren Germany akwai tsada. To ya turo mu aura masa anan, ya sama mata biza. In ka yadda ka turo, ka yadda da ni, to zan nema maka gangariya mata. Kuma na san cikin ɗalibai na yanzu kafin na gama karatun nan za su yi ta ɗaga hannu su ce malam gani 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 gani. Mu zaɓa maka mata gangariya, Mai sauƙin sha'ani, ba za ma ka kashe kuɗi ba, ba wani wahalan kama gidan haya a nan, babu waye. Mu gyara maka ita insha Allah ta'ala, mu ɗora maka ita a jirgi, ka je ka zauna da matarka, za mu yi maka wannan. Amma ni yanzu ina Najeriya, ka turo mun da fatawa ka ce wai in akwai wasu wai Hausawa a Germany in haɗa ka da su, ai ka gama ni da aiki. Yawwa, ban taɓa zuwa Germany ba, ina dai da niyan zan je. Eh, wataƙila ta dalilin auren ka na je, amma ni ba wata wadda na sani Bahaushiya a 'yar Germany. Amma dai zan bincike wasu almajirai na da suke rayuwa da karatu a can. To amma ni yanzu, malam injiniya, na zo ina nan in haɗa shi da wata Bahaushiyar da ban santa ba, ya ce malam ne haɗa da ita, ka yi min afuwa. Amma a nan Najeriya in ka yadda, bismillah. Kuma alhamdulillah na so maka albishir ma daman. Wani dan uwa ya bugo mun daga Ingila. Daga Ingila, cewa yana bibiyan wannan shirye-shirye. Ya ce to a can inda suke ana samun wasu mutane su zo masallaci su ce a haɗa su da ɗaliban ilimi da masu tarbiyya mata na ƙwarai a nan Najeriya ko a Nijar ko a Kamaru ko a Afirka. A sama musu, inda an yadda da su, to su suna so za su aure su, ba za su aure na can ba. To kaga insha Allah cikin ɗalibanmu waɗanda muka gamsu da su suke aiko fatawa, mun gama bincike a kansu, to wataƙila wata in ta samu dama ko Allah ya sa iyayenta sun yadda, to za mu rinka haɗa aure insha Allah, muna turawa can da ikon Allah. Allah sa mana albarka, Allah ya ba mu dacewa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance tana soyayya da wani har sun fara magana aure, kuma ta ce a yadda ta faɗa, ta ce ba shi da laifi, yana da sana'a, Allah ya rufa masa asiri. To amma mamanta ta ce ba ta son shi, shine yanzu suke shawara za su gudu fa su je su yi aure, ko ina ne ma za su gudu.
Duk inda kika je ma za ki dawo ai, ba dai duniya za ki tafi ba. Wannan tunani ne na rashin hankali, tunani ne na rashin tsari. Wato na sha gaya muku, 'yan mata masu rawar kai, 'yan mata masu rawar kai, 'yan mata masu rawar kai, ku daina sabawa fa da iyayenku, wai kuna sulhuntawa da miji ko wai saurayi. Yanzu akan saurayi, saurayin gaibu, saurayin wallahu alam, ba a sani ba na gaske ne ko ba na gaske ba, kuma zai riƙe auren ko ba zai riƙe auren ba, ki zo ki saba wa uwar da ta haife ki, uwar da ta yi naƙuda ki, uwar da ta rene ki, uwar da ta taimake ki, zo ki saba da ita, wai ki je za ku gudu ku yi aure. To ai annabi ya faɗa cewa mace ba ta aurar da kanta. Duk inda kika je, kika je kika yi auren bai halatta ba. Ai mace ba ta aurar da kanta. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin. Ba a yin aure sai da waliyi, sai da sadaki. Ubanki shine waliyinki, ko kuma wanda ubanki ya naɗa, ko wani ɗan uwanki wanda yake a makwafin babanki. Don haka in sama jannati za ki tafi da shi, ki je saboda baki da hankali. Wannan rashin hankali ne wallahi. Ki je ina? Sai ki gaya masa, ki gaya masa, ki sanar da shi cewa mahaifiyata ba ta so, ka yi haƙuri, Allah ya baka wata ba ni ba. Ni dai a fatawata, duk wanda Allah ya jarrabe ta iyayenta ba sa son mijin da ike neman ta da aure, ni kan ba zan ce ki je ki bijire wa iyayenki, ki je ki bi wani saurayi na ƙarshen zamani ko wani bazauri ba. Ni ba zan iya faɗan wannan ba gaskiya, kuma ni ba da wani dalili, amma na sani ana iya samun son zuciya da ra'ayi na iyaye waɗanda suke ba daidai ba ne. Idan malamai suka bincika, ko alƙali ko sarki ko hakimi ya bincika, ya ga cewa iyayenki zalunci ne a gabansu da son zuciya, to sarki yana iya zama waliyinki, ko hakiminku yana iya zama waliyinki, ko alƙali ya je ya ɗaura miki aure, ko kuma wasu malaman ku da suke tare da ku tunda sun fahimci za a zalunce ki. Amma haka kawai fatawa a iska haka, wai a ce wai ki gudu ki je ki watsar da iyayenki, ki je ki aure da wani, ba daidai ba ne. Wannan kuskure ne, kuma wannan rena iyaye ne, kuma rashin albarka ne. Kuma ina so na gaya wa maza su sani cewa duk yarinyar da ta ji cewa za ta iya saba wa iyayenta ta aure ka, ta bi ka ku gudu, to wannan ya nuna cewa yarinyar ita ma ba ta ƙwarai ba ce, ta ba ta samu tarbiyya ba, tunda har tana jin cewa za ta iya saba wa iyayenta. To kai da za ka je ka aure ta a haka, yanzu kana tsammanin ta saba wa iyayenta, kai kuma sai ta bi ka? Yanzu duk yarinyar da ta tubure wa ubanta, ta tubure wa uwarta, kai kuma in ta shigo gidanka yau da gobe, ku kwana ku tashi, ku kwana ku tashi, kana da garantin ba za ta tubure ma ba?
Ai kyakkyawan adireshi ne cewa ta tubure wa iyayenta, to wallahi kai ma za ta tubure maka. Don haka yar uwa, kar ki gudu, kar ki je ko ina, ki ta addu'a, ki haɗa mahaifiyarki da iyayenta ko da malamanta ko da ƙawayenta ko da kaza. Sana'a kadai ita ce? Dan mijinki yana da sana'a, mai neman ki yana da sana'a, da yake ke yar duniya ne, abun duniya ne ya dame ki, wai wai yana da sana'a, wai uwata ta hana. To in yana da sana'a kuma ɗan luwaɗi ne fa? In yana da sana'a kuma watakila bai da addini fa? In yana da sana'a watakila kuma yana da wani mummunan tarihi fa? Wai yanzu wai so ake yi wai a ƙwace wa iyaye wai hakkinsu na aurar da 'ya'yansu ne? Kawai yara saboda rashin kunya ku rinka ballewa ku rabu da iyayenku. Haka jiya wani ya zo ya tsare ne ya mun fatawa, wai wata yarinya fa ta balle fa, ta faje ita ta yi aurenta, bata nemi shawaran ubanta, uban ma bai sani ba ma. Yanzu ai yayin da ake kenan, kawai yarinya tana kada kirjinta shikenan sai ta kama ta je wai wai ta samu saurayi. Jarababbiya, fitinanniya. Ki ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya kama ki akan abin da kike yi na son zuciya. Kuma duk yadda bata bi iyayenta ba, ba za ta yi albarka ba. Duk yadda bata bi iyayenta ba, ba za ta yi albarka ba. Ina gaya muku, ba za ta yi albarka ba. Allah shiryar da ku, Allah ganar da ku. Idan iyayenku sun zalunce ku, ku bi hanyoyi da suka kamata suka dace, ku nemo hakkin ku ta hanyar magabatan iyayenku, ta hanyar malaman iyayenku, ta hanyar waɗanda iyayenku suke ganin nauyinsu, sai a je a gaya musu karɓa muku hakkin ku. Ba ku ne za ku yi faɗa da iyayenku ba. Allah shiryar da ku.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance suna tare da mijinta, ta haihu, a halin yanzu ma tana da ciki, to shine yake neman aure. To amma a yadda ta ce wai yana tura wacan hotunan da basu kamata ba ta chatting. Sannan ita kuma idan ta yi chatting da shi, watan ya fita ofis ya tafi wajen aiki, in ta mai chat, ta tura mai saƙonni haka ta WhatsApp ko wani abu, sai ya daina kula ta, ya ce mata dole ne chatting din da ita, ita ta ƙyale shi. To shine take neman shawara.
Wannan gaskiya ɗabi'a ne da yawa daga cikin maza na wannan zamani a yau. Allah dai shirye mu kawai, Allah shirye mu gaba ɗaya. Ɗabi'ar maza ne. Ina baki haƙuri, ba mijinki ne kaɗai ba. Kake je ki kashe aurenki akan wani laifin da ya zama ruwan dare. Ƙalla yau ki samu namijin da wallahi baya chatting da wasu, sai kaɗan wanda Allah ya zaɓa. Amma dan chatting da mata, a hira da su, a yi waye, suna yi yawa, ba ko mijinki ne kaɗai ba. Kuma abun mamaki, kamar yadda ta faɗa ɗin, shedan ne yake cire musu sha'awar tasu nasu matan na halal, sai su je suna yi da masu matan na banza. Da haka ki yi haƙuri, tun da har kin ɗan ɗauki ciki, kina da goyo, kina yi, ki je ki ta lallaɓawa. Kai kuma bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Tabbas ya shiga hakinki, tunda yana tura hotunan banza ga wata mace, ita ma tana turo masa. Zalunci ne wannan, haramun ne, haram ne, haram ne, haram ne. Kuma idan bai tuba ga Allah ba, sai kun yi hisabi tsakaninki da shi a ranar tashin alkiyama. Amma kakki kashe aurenki saboda wannan chatting ɗin namijinki da wata. Na gaya miki, da yawa fa mazan nan wannan zamani, Allah fa ya kiyaye, an shiga wata masifa ce, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah shirya da mijinki, Allah ya ganar da shi yanda zaki ki ci gaba da yi mai nasiha, ki ci gaba da yi mai addu'a. Idan yana da malamai, ki haɗa shi da malaman, ko kuma ki haɗa shi da waliyanki, a san dai yanda za a sulhunta ya daina yi. Allah ya miki afuwa, Allah ya mana afuwa gaba ɗaya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance tana zaune da mijinta, to amma shi wai sanda suka auren shekarar shi 50, ita shekarar ta 15, har ya zo dai ba iya biya mata buƙata, har aka haƙura dai aka rabu. So sai ta je ta auri wani. To wanda ta aura ɗin shi kuma ta ce ba shi da kirki, yana wulaƙanta ta, sannan kuma wai ashe aure saki ne. Har ya zo ya kira iyayenta a waya ma ya gaya musu ƙarya da gaskiya. Yan suka ce mata ta tattara kayanta ta koma gida. Kuma ta ce ita ma wai tana da ƙarfin sha'awa, ba ta so ta faɗa zina, shine take neman shawara ko za a yi wa mijin nasiha.
To na farko dai, a tun da kin ballo daga wani gidan, kin ga ba za ki iya ba, Allah ya taimake ki kuma kin shigo gurin da shi ma dai ba a ci sa'a ba. Eh, yana aure sake, tunda yanzu bai sake ki ba, sai ki ci gaba da lallaba auren naki, tunda dai bai sake ki ba, duk da cikin ce mijin mai aure saki ne, ki ci gaba da lallabawa. Sannan ina jiya miki tsoron kashe auren, tunda kin ce kina da ƙarfin sha'awa, kada ki zo zawarcin nan a zo a samu matsala.
A yi ƙoƙari a gyara wannan mijin. Ki bincika me yasa yake yawan sakin matan. In ƙazanta ce ki daina yi, in rashin ladabi ne da mata suke masa, zuciya ce da shi, to ki nesa nesa, ki daina masa abin da ma zai sake ki. Ai akwai mijin da yake tsauri sakin, amma za ga ya riƙe wata guda ɗaya ba ta sakuwa. To tunda dai yanzu auren bai mutu ba, ni dai ina baki shawara ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da ƙiyamun laili a kansa, ki ci gaba da addu'a a kansa, Allah ya riƙe miki aurenki kada ya sake ki. Kuma babban matsala, tun da kin ce kina da ƙarfin sha'awa, kina jin tsoron kar ki kashe auren nan wani abu ya biyo baya, to Allah dai ya sauƙi. Kuma zawarcin ma bai da daɗi. Wata ran dai in na samu labari, in na samu lokaci, zan ba ku labarin halin zawarci da halin zawarawa a Najeriya. Abin ba daɗi, Allah dai ya sauƙi. Kar ki yadda ki shiga zawarci, ina baki shawara.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance tana aiki amma mijinta baya bari ta je aikin. Yanzu ana tunanin ma za a bata query a wajen aikin, shine take neman shawara, wai shin za ta tafi aikinta ne kawai? Saboda mijin nata baya jin magana dai, har iyayensa in suka mai magana baya ji. Shine ta ce me ya kamata ta.
Baiwar Allah, ai ba za ki je aiki ba sai da izinin mijinki. Magana ki fita aiki ba da yardar mijinki ba ai bata taso ba. Duk matar da za ta je aiki sai da yardar mijinta. Yanzu aikin da yake gabanki shine ki ta ƙoƙarin ya za ki jawo hankalinsa ya yadda ya bar ki ki ci gaba da aikin ki don ki samu rufin asiri a kanki da 'ya'yanki da mashi da kuma rayuwarki. Amma magana ki fita ba tare da izininsa ba, wannan fa ba daidai ba ne, wannan laifi ne, wannan kuskure ne. Muna fatan Allah ya daidaita ki da ke da mai gidanki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce don Allah a yi wa maza nasiha akan wulaƙanta matansu. Ta ce shekarar ta 15 da aure, amma mijinta in ya so cin mutuncinta a gaban yaranta zai ta zaginta, zai ta zaginta, baya kunya. Ta ce kuma tana masa biyayya iyakacin biyayya. Ya ce amma ta ce amma ɗaya kishiyar tata har kwalarsa take ci, ta ce lallai ya sake ta. To shine take neman a yi mai nasiha kuma a bata shawara.
To na farko dai yana daga cikin rashin sa'an da mace za ta yi, Allah ya jarabe ta ta faɗa hannun mijin da yake bai da mutunci. Wane ne mijin da bai da mutunci? Mai buɗe baki yana ɗura ashar da zagin matarsa a gaban 'ya'yansa. Kin yi kuskure, kin auri, kin yi rashin sa'a, kin auri mijin da yake bai san darajar ki ba, ballantana 'ya'yanki ko iyayenki. Kuma mun sha faɗa a karatu muna gaya muku mata ku daina gaggawa wajen yin aure. Duk wacce take a gaggauce a matse, auren kawai take da buƙata ta yi ba tare da ta yi dogon bincike ba, wallahi tallahi za ku zo ku yi da na sani. Shi yasa za ku zo ku yi ta cika mu da tambayoyi. Lokacin da za a yi auren a gigice kike, ko bincike ba ki, kin zo kin aure wanda yake mutumin da yake gashi mutumin kawai ne. So sai ki haƙuri da zagin da yake miki da cin mutuncin da yake miki, a ci gaba da yi masa faɗa, a ci gaba da yi masa nasiha, a ci gaba da ja masa kunne ga iyayensa misali ko malamansa ko 'yan uwansa. Amma dai in abin ya tsananta, ya girmama, ya ƙi ya daina, to kuma kina da neman ki nemi, kina da daman ki nemi ya sake ki, ya sallame ki. Don ku gaskiya ba wani mutumin mai arziki da zai yadda ya aure ka kana zazzaginsa a gaban 'ya'yansa, ba daidai ba ne. Yanzu da zuwa ta ce dukanta ma ake, yanzu ga wata kuma ta ce ana zagi. Wai waɗannan maza, waɗannan maza, mazan wannan zamani, Allah shirya da su kawai, Allah shirya da su. An ce manzon Allah sallallahu alaihi ba mutum ne mai zagi ba, ba mutum ne mai alfasha ba, ba mutum ne mai tsinuwa ba. Ku koyi da annabi, ku koyi da annabi. Yanzu wancan karan aka wata ta yi mana fatawa, wai ita idan ta yi wa mijin laifi cewa ki Allah da ya tsine miki albarka. Yanzu ka duba irin wannan rashin tunani. To matsalar ku sai ku je ku auri jahilai, ku auri marasa tarbiyan addini, ba kwa bincike. Idan kun zo idon ku ne ke rufewa, in kun ga maiko da abun duniya sai ku je ku yi aure. Daga baya bayan an zauna an tara ciki da goyo, miji ya zo ya ta yanka miki bakin ciki da bacin rai, ba yanda zaki. Allah ya kuɓutar da ku. Muna dai addu'a ƴan uwanmu mata da suke cikin hali na kakanika irin waɗannan mazaje, Allah ya yi musu, Allah sa su kuma mazan su ji tsoron Allah su gyara. Bawan Allah, ka sani duk abin da ka yi wa wata, wallahi sai an yi wa ‘yarka. In dai za ka zo ka zagi ‘yar mutane, ka ci mutuncin ‘yar mutane, ka wulaƙanta ‘yar mutane, sai dai baka haifu ba.
Wallahi kai ma sai an yi da yarka, ko kana kabari a kwance, wallahi sai an yi da yarka. Ka jaza wa yarka bala'i, kuma ko a kabari kake aka gaya ma ana cutar da yarka, ba za ka ji daɗi ba. Allah shiryar da mu, Allah gane mata da mijinta, kuma Allah daidaita su. Wallahu alam.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce don Allah tana neman addu'a, Allah ya zaba, Allah ya bata miji nagari da kuma zaɓin mafi alkhairi. Ta ce sai miji ya zo an fara, sai saurayi ya zo rimi-rimi an fara, sai ya janye. Ta ce yanzu ma haka akwai wani tana son shi, yana son ta, to amma kuma yana nema ya janye, tana cikin damuwa, don Allah a bata addu'a da za ta yi.
To muna miki roƙon Allah, Allah ya tsayar miki da samarin nan da suka zama alheri a gare ki. Duk saurayin da Allah ya turo miki alheri ne gare ki, Allah ya riƙe miki shi, kada ya balle, kada ya tafi. Abu na biyu, ina gaya miki kuma ba ke ɗaya ba ne ba, da yawa yau daga cikin mata suna da wannan matsala, saurayi ya zo ya gudu, saurayi ya zo ya gudu. Akwai dalilai kamar haka. Da yawa wasu samarin 'yan tamore ne, kawai zuwa suke yi su zo su kama hira da ke, in ma sun rena miki hankali, in sun zo hira sai sun tattaba jikinki su samu biyan buƙatar su tafi su barki, daga baya su falla su gudu. Suna yin wannan. Akwai kuma waɗanda suke sun shigo abin ne ba da shiri ba. Kuma yanzu aure da ka zo nema malam, kana zuwa za a ce bismillah ka fito kawai ka turo, to ka gani dole ya gudu. Abu na uku, akwai shaidanu gaskiya. Akwai matan da suke da aljanu, aljanun da suke tare da su suna da tasiri ƙwarai wajen hana su samun tsayayyen manemi. Don haka ki je ki yawaita yin addu'a, ki yawaita karanta ayoyin ruqiya, ki yawaita roƙon Allah, kuma ki yawaita karanta shan ruwa a cikin shan zamzam, kina addu'a Allah ya yi miki, Allah ya yi miki, Allah ya kare ki da karewarsa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance tana sallah, to sai yaro ya zo ya hau kanta, to sai ya yi mata fitsari. To shine take tambaya, sallar ta ɓaci kenan?
Sallar ba ta ɓaci ba. Malamai sun yi bayani, sai dai kawai ya kamata a watsa ruwa ko a saka ruwa. Janab, wato najasar da tana jikin mutum shi tasa ya yi sallah da ita, shine in yi sallah ba ta yi ba. Amma najasar da aka watso ma ko ta zubo maka, wannan ba ta lalata sallah, illa iyaka dai akwai buƙatar a wanke, a tsaftace gurin, a gyara shi. Haka mai Zadul Mustaqni ya faɗa a cikin littafin samun karanta da wannan ɗalibai da yawa insha Allah. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, to amma yana tafiye-tafiye.
Na'am.
To idan ya dawo kwana 2 yake yi, idan ya dawo zai yi kwana 2 a nan, sai ya kwana 2 a can. To wai sanda ya dawo ɗin kwananta ne sai ta yi tafiya. To shine take tambaya, idan ya dawo daga tafiya a ina zai sauka?
Na'am. Kamar ya ban gane ba.
Yana tafiye-tafiye.
Eh.
To da ya dawo, ita kuma a ranar da ya dawo sai ta yi tafiya.
Eh. Na'am.
To shine take cewa idan ya sake dawowa a wajenta zai sauka? Ko yanzu bata fito ba tambaya.
Ma'ana shi mai tafiye-tafiye ne.
Tafiye-tafiye ne.
Haka ne?
Eh.
Ya yi tafiya ko?
Eh.
To sai ya dawo.
Yawwa.
Su su biyu ne?
Su biyu ne.
Da ya dawo daga tafiya, ita kuma bata nan?
Eh, wai ita kuma a ranar ta yi tafiya.
Ta yi tafiya. To sai ya sauka mana a ɗakin ɗayar.
Ɗayar. To wai idan ya ƙara dawowa, da kaga ita ba a mata kwananta ba, a ina zai sauka?
Ehe. Ɗakinta. Tana bin sa kwana kenan. Eh, tana bin sa kwana kenan. Ko kuma in ma ya dawo tana gidan, to sai ya fito daga ɗakin waccar ya shiga ɗakinta. Malamai suka ce duk matar da ta yi tafiya, mata ku ji. Malamai suka ce duk matar da tana zaune da kishiyarta da abokin zamanta, su biyu ne ko su uku, sai ta yi tafiya, ta tafi umra ko ta je biki ko ta je wani guri, to lokacin duk ranar da ta dawo, to automatically girki ya tsaya fa, yana kanta ne. Ita miji zai dawo ɗakinta ne kwana. Eh, miji zai dawo ɗakinta ne kwana, sai a sake sabon lissafi. To da a ce ma mijin ya dawo lokacin tana nan, sai kawai ta koma ɗakin shi. Idan kuma ya sake yin wata tafiyar in ya dawo, to ɗakinta zai sauka, tunda ba a yi mata wasu kwanakinta ba, duk da cewa ita ta riga ta tafiya, ita ta sariyar da kwanakinta. A nan kuma nake so in ce da ku, duk macen da ta yi tafiya to ta sariyar da kwanakinta. Kada Wata mace ta ce ta yi tafiya sati 2 ba ta nan, bayan ta dawo kuma ta ce wai sai an rama mata sati 2n da ta yi ba ta nan. Ai ke kika yi tafiya, kika san yadda tafiyar ki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita ce ta rubuto tambaya akan ɗanta yana fama da matsalar aljanu da farfadiya. To aka ba da shawara aka ce ya dinga yin alwala, shine ta ce shekararsa 4 yaron bai iya alwala ba, za ta iya dinga masa alwalar?
Kwarai kuwa, sai ta rinka yi masa alwala, a rinka yawan ta karanta masa suratul Baqara da Falaki da Nasi, ana maimaita masa insha Allah. Kuma a je a nemi magani, akwai maganin farfadiya da likitocin zamani suna bayarwa. A je a nemi magani. Allah shirye da mu gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce idan Allah wai wace addu'a za ta dinga yi ta neman biyan buƙata, a ba ta addu'ar da za ta dinga yi, tana da bukatu da yawa kuma tana da marayu.
To kullum idan mutum zai nemi biyan buƙata, an karantar da mu mutum ya je ya sallah raka'a biyu, a cikin sujjadar da ya yi sallar ya gaya wa Allah bukatarsa, ko kuma mutum ya sallah raka'a biyu fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannu ya faɗa da yarensa, ya roƙi Allah abin da yake so Allah ya bashi. Wannan shine addu'a ta biyan buƙata. Ko kai azumi, in ka sha ruwa sai ka roƙi Allah, Allah ya biya ma bukatunka. Ko ki rage bacci ƙarfe 3 dare ki tashi ki addu'a, Allah ya biya miki bukatunki, insha Allah zai biya miki.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mutum zai iya yin shafa'i da wuturi kafin ya kwanta, idan kuma ya samu ya tashi zai iya ƙara wasu nafilolin ba tare da ya yi shafa'i da ya sake yin shafa'i da wuturin ba?
Kwarai da gaske mutum zai iya yin shafa'i da wuturi kafin ya kwanta. Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi, yana yin shafa'i da wuturinsa kafin ya kwanta bacci. Ya ce rayukanmu a hannun Allah suke, in ya tashe mu alhamdulillah, in bai tashe mu ba dai na sauke nauyi. To idan mutum ya shafa'i da wuturi sai kuma ya daɗa farkawa, shikenan normal, sai ci gaba da yin raka'a biyu biyu yana sallama, biyu yana sallama, biyu yana sallama, ba sai ya maimaita wuturin ba. Wasu malamai kuma suka ce zai iya yin wani, in ya zo ya wuturi ɗaya sai ya zauna sai sallama, ya haɗe ta da wancan wuturin kenan, ya yi biyu, sai ta biyu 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 biyu. Idan asubahi ta riske shi kuma sai ya raka'a ɗaya. Amma dai fatawar da ta ce ya ta raka'a biyu biyu ɗin tunda ya gama shafa'i da wuturi, idan ya tashi ya ta raka'a biyu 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 kawai har ya taɓa asuba, wannan shine fi inganci, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce mutum ne yake da matsalar jinnu, wai sai suka tashi dab da Ramadan ya samu taɓuwar hankali, hankalinsa bai dawo ba sai bayan azumi. Shin yaya azumin da bai yi ba?
To asali shari'a an ɗora mutum ta kalifanci ne idan yana da hankali. Mukallaf ana nufin mai hankali, baligi mai hankali. Idan har ka yi hauka, a lokacin da ka yi hauka, shekara ɗaya ka yi hauka, shekara 2, wata ɗaya ka yi hauka, duk lokacin ibadar da aka ɗora maka ba ta kanka. Da haka ba sai ka rama ba, tunda ai ba a ɗora maka wata ibada. Amma in ya tabbata hankalin naka ya kau, ba zuwa yake ya je dawo ba. Don haka dan gudun faɗawa cikin matsala da fitina, ina ba da shawara kai ƙoƙari ka rama wannan ibadar da baka yi ba, dan ban san ba wani irin fitar hankali ne ka samu, saboda kar in zo in baka fatawa wataƙila kuma son zuciyarka ne. Amma in dai mahaukaci ka zama tubura, duk wanda ya zama bai da hankali a iya wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara 2, to babu sallah a kansa, babu azumi a kansa, dan takalifancin shari'a yana kan mai hankali ne, al'aqilu albaligu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai mutum ne aka ba shi damar ya kawo mutum biyu za a ɗauke su aiki, sai ya kai ɗan shi da sadakan shi. To wai da aka samu aikin sai ya ce za su dinga ba shi albashi a raba uku, a ba shi kaso ɗaya, wai ya halatta?
Wannan zalunci ne, wannan ci da ceto ne, zalunci ne wannan. Ɗanka da surukinka ya je ya maka aiki, mutum ya je yini yana aiki, kuma kai za ka rinka cin kuɗinsa kenan, ba dan Allah kai ba. Ba daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne. Mutum ya je ya sama wani aiki su yi yarjejeniya cewa zai rinka bashi rabin albashin ko ya rinka bashi wannan, wannan akwai zalunci a ciki. A wannan fatawa ta farko kenan. Abu na biyu, wasu malaman suna ganin cewa idan yarjejeniya aka yi da shi, shi iyadda wane ga aiki zan sama maka, amma fa duk wata za ka rinka bani kaza a cikin albashin nan, sai ce eh ya yadda, kamar wani aiki ne ya sama masa ya yadda, shikenan tunda shi ya riga ya yadda da sauransu. Amma magana ta gaskiya, Akwai ɗan wani abu a cikin rai dangane da wannan, akwai zalunci, akwai cuta, akwai shiga haƙƙi. Ya mutum zai je yini yana aiki, kai ku kana kwance kawai don kai kai masa hanya? Wannan kamar cin hanci ne ai, ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce, wannan ta ce mutum ne yana da mata sai ya ƙara ta uku suka zama su uku. To yana da motar hawa, sai ya ce in dai za a fita unguwa wacce take girki ita za ta shiga gaba. Sai uwar gidan ta ce wallahi ba isa ba, ai tun kafin a auro su ita take shiga gaba duk inda za a je. To shine suke tambaya wai ya halatta abin da ta yi ko bai halatta ba?
To ina so na yi wa mata bayani su jiya, amma su yi haƙuri da wannan fatawar. Maganar uwar gida ta tsakar gida ta ɗaya ta ƙarama amarya fa duk babu shi a shari'a. Al'ada ne kawai. A shari'a babu wata mata wai uwar gida da take da wani wai priority ko take da wani hakki sama da wata, babu wannan, al'ada ne kawai. Don haka a shari'ar Allah matanka huɗu duk matsayi suna da equal right, in ji bature, ma'ana suna da yanci, suna da hakki iri ɗaya da amarya ya shekara 17 da uwar gida ya shekara 47, duka sunan su matan Alhaji. Kuma tana da daman ta zauna a kujerar gaba, tana da dama ta kwana da miji, tana da dama ta tafiya da miji. Da haka maganan wani uwar gida, wata ta tsakar gida, a'a wata turaki, wata waye, duk wannan babu. Uwar gida ta zo ta fake da wannan abin tana shiga hakkin yan uwanta, tana nuna cewa wai ai ita ce, kamar yadda wasu suke yi, wai komai aka sai ce wai ya ba uwar gida. To ya gaya maka ka ba uwar gida? Dan me za ka ba uwar gida? Wai ita komai ita ne. Wani ma fa dan lalacewa wai unguwa za su fita wai sai ku je ku tambayi uwar gida. Wannan ai kaga akwai renin hankali ma a cikinsa. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma na yadda al'ada ce ta zo da maganar uwar gida a girmama ta saboda ita ta aka fara aura, ita ta fara zuwa gida, ita ce uwar 'ya'ya. Wannan al'ada ba laifi ba ne, an girmama ta, amma fa ba ta da wani haƙƙi sama da wata. Kamar mutum ya je tamfatsa wa uwar gida ita saboda ita ce, ya biya mata kuɗin umara, ya biya mata kuɗin hajji saboda ita uwar gida ne. To sauran fa duka suna da equal rights, hakkin su ɗaya ne. In ka biya wannan sai ka biya wannan. Ba magana saboda uwar gida ne wannan sai mata mota, wannan kuma batta ba zan sai mata ba, ai wannan ita ce uwar gida. A'a, kawai hakkin su ɗaya ne. Don haka maganar cewa wadda za ta shiga gaban mota, shi mai gida, shi miji, shi yake da yancin ya faɗa, kamar yadda ya yi adalci ya ce wacce take da girki ta shiga gaban mota, tunda ita ce take da girki a ranar, ta ji ɗumin mijinta yana kusa da ita. Ko ba haka ba ne ba? Haka kurin baki da girki ki zo ki nanake a gaba da jego da komai, ki zo ki tsaya a gaban mota saboda ke ne uwar gida, wa ya gaya miki? Baki da haki. Da haka a bi miji a nan gurin a yi masa da'a. In ya ce duk kowa ta koma baya, gaban ma empty za a zauna, ba wanda ya isa mai magana. Ko ba ka ba ne ba? Da haka maza ku daina bari mata suna wulaƙanta ku, suna jan ku a ƙasa. Wai har mace wai ta zo wai tana jayayya da kai a ƙofar gida, wai wannan za ta shiga wannan ba za ta shiga. To me a cikin wani gaban mota? Me a ciki? Ai ba daidai ba ne wannan, kuskure ne gaskiya. Don haka a nan namiji shi yake da yanci ya faɗi ya za a yi. Illa iyaka kawai in an ga yana son zuciya, kullum yana da matso, yana matso da amaryarsa gaba, waɗancan kuma ya mai da su ba, to nan kuma sai a mai magana bai da ake saboda ya shigar da zalunci a ciki. Amma dai tsarin da mijin ya faɗa, duk mai girki ita ce a gaba, wannan ya yi maganin fitina. Amma uwar gida ta zo ce wai tun kafin a auro soyayya take zama a gaba. To ke da me kika fi su? Ni ina so uwar gida ta gaya mu wai ita da me tafi sauran matan ne? Sunan su matan aure, sunan ki ke ma mata aure. Ku daina wuce gona da iri, abin da Allah bai baku ba kuna cewa za ku karɓa. Almutashabbi'u bima lam yu'ta. Allah ya shiryar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce ya halatta musulmi ya ci abincin sallar Kirista? Sannan tambaya ta biyu ya ce wai idan ba zai ci ba ya halatta ya ba wani kamar almajiri haka ko wani? Ya ce Allah ya biya da gidan aljanna.
Maganar cin abincin Kirsimeti, malamai sun ta sauyin ra'ayi na wannan zamani da wanda suka gabata. Amma dai don mu hutar da kanmu, babban malamin Sheikh Dr. ko Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah ya yi bayani mai kyau akan abin da ya shafi harkar cin abincin Kirsimeti, za a ci ko ba za a ci ba. Ya yi bincike mai kyau, Kuma ana nan ana ta yaɗawa. Ina ba da shawara ga ɗaliban ilimi da masu fatawa a koma ga wannan fatawar a ji tafasil da bayanai da malam yayi na halaccin a iya cin wannan abincin Kirsimetin na su ainihin wato Kiristoci. Ba wai don goyon bayan addinin su ba ne, a'a, ba shi abin ba haka ake nufi ba. Sannan kuma zaka, in ba za ka ci ba, zaka iya ba wani, zaka iya ba wani in ba za ka ci ba. In kuma ka ƙi ci ma ba laifi kai ba. Yanzu in wani ya ce shi ba zai ci ba, shi a fahimtarsa shi ba zai ci ba, to kana da dama kuma da ba ce aka yi dole ka ci ba. Ina fata ana fahimta. Amma duk da za ku ji wasu malaman suna ba da fatawa na cewa bai halatta a ci ɗin ba, daman shi yasa na gaya muku akwai sauyin ra'ayi na ainihin malamai na wannan zamani akan wannan matsala. Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ta kasance mijinta baya biya mata bukatunta, yana da kuɗi, hatta sutura wai ita take wa kanta, ko abinci baya bata a yadda ta faɗa, amma kuma ta ce wai tana son shi. Wai shine ta je wajen wani malami, wai tana so ta mallake mijinta. Shine ya ce ta kawo ruwan alwalarta, zai zuba mata, zai hada da wani abu ya bata ta sa wa mijin a abinci. Wai shine take tambaya ko ya halatta.
To na farko dai kin taro wa kanki wahala da masifa ai. Tunda kika ce baya miki kaza, baya miki kaza, kuma da jarabar ki kina son sa, to ai dole ki fada a hannun bokaye. Da ma shawara kika nema ya zaki ki kuɓuta daga hannun wannan mijin, ko ya za a yi ya dawo ya soki ya miki abin nan ya miki kaza, ga cikin fada gurin bokaye. Na farko tukunna zuwa wajen bokan haram ne, bai halatta ba ki je gurin boka. In kin je wajen boka kin kafircewa abin da Allah ya saukar annabi Muhammadu. Yar uwa, idan kika je wajen boka sallar ki ta kwana 40 babu. Duk matar da ta tafi gidan boka ko namijin da ya je gidan boka sallar su kwana 40 babu, hadisi Imam Muslim. Da haka bai halatta ba. Ballantana ma a ce wai a je a yi alwala, idan aka yi alwala a kawo ruwan alwalan zai zuba mata me?
Wani abu zai hada wai sai ta je ta sawa mijin
Zai zai hada wani abu ki je ki sa miji, kin zama shedaniya kenan.
Ita wai an yaudare ta, tana ganin ruwan alwala ne ba.
Yawwa. Yawwa, kar ki kuskura, wallahi bokanci ne, bai halatta ba. Ruwan alwala ruwan datti ne ai. Eh, ruwan datti ne. Yanzu da hankalinki zaki je ki ɗebi ruwan dattin ki dura mijinki ya sha? Haramun ne, haramun ne, bai halatta ba. Ina miki addu'a Allah ya dawo miki da hakkinki a wajen mijinki, kuma san da kike masa Allah baki ladan so, tunda kina wahala kuma kina so, haka ake so ai. Ki je ki ta san mijinki, Allah ya dawo miki da shi daidai. Amma kar ki yadda ki je wajen boka dan ki dawo da shi. Yanzu haka malam mai maiko ne wannan mutumin.
Ga alama ita
Wallahi da wani talaka ne busasshe da tuntunin ta kama gabanta. Allah shirye ku, Allah sawaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ƙawarta ce za ta yi aure, amma babanta wai malamin almajirai ne kamar yadda ta faɗa, yana mata rubutu tana sha wai na addu'o'i da sauransu. To shine wai yanzu ya mata wani rubutu ya ce wai za ta yi tsarki da shi. Shine take tambaya, duk da dai ta ce ayoyin Ƙur'ani ne, ta ce wai ya halatta hakan?
Bai halatta ba a rubuta wa mace ayoyi na Alƙur'ani ta je ta yi tsarki da shi, bai halatta ba. Wannan wulaƙanta Ƙur'ani ne. Kuma idan mutum ya yi da ganganci ma zai iya ridda. A baki ayoyin Ƙur'ani ke tsarki da shi, kuma yanzu ki zo ki rubuto mana wai kina tambaya. La ya juzu, haram, bai halatta ba. Shi ma baban naki da yake ta wannan rubuce-rubucen ba addini ba ne, bid'a ne. Ba inda aka ce wai a je a ta ɗaukan misalin Ƙur'ani ana ta rubuta a bakin allo har ana tsafi da shi ko ana zuwa ana tsarki da shi, wannan haram ne, la yajuz. Da haka a kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Ku tsaya ku yi karatu, ku saurari malamai, ku yi fatawa, a ba ku amsa addini daidai. Kar ku je ku halaka, kar ku je ku halaka. Duk wacce ta je aka bata ruwan Ƙur'ani take tsarki da shi ta wulaƙanta Ƙur'ani, ba za ki gama da duniya lafiya ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa kamar mamarta ce ta samu matsala ta ƙwaƙwalwa,